Ce fa lafiya kalau.
To so kake in ce yaƙin Badar ake a gidan nawa?
Kin san kyauta yar tasha ce, wallahi idan ban bata kuɗin nan ba duk garin daɗin kowa wallahi sai an je mu.
Ni wallahi na gaji da halinka.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Salamu alaikum.
To Allah ki ce mata bana.
Mutum Allah ya bashi da ya ringe masa rikon sa kai na tashi.
Har yau ko keke baka mallaka ba.
Baka san halina ba ko ka bani kuɗi na, ka bani kuɗi na.
Tarwatsa maka kai, tashi ka tafi.
Na gode baba.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Hello? Ƙawata. Kina gida ne? Yawwa, gani nan zuwa ba sa nan? To, yanzu nan za ki gani, gani nan ina hanya. To.
Adama. Wai dan Allah dan Annabi, yaushe za ki daina wannan baƙar ɗabi'a taki ta satar jiki ki fice ba da sani na ba kuma a matsayina na mijinki?
Wai dan Allah ka maye ni yaushe ka zama dan sandan ciki ne? Ka ga na farko ka maye kai ba karatu ba. Kai ba ilimin araba ba, kai ba ilimin boko ba. Kai raban ka ba da ƙawa'idi. Ina jin tun kana saurayi. Amma ba wanda ya fi ka giringidishin son yin wa'azi kaf garin daɗin kowa.
To Adama, na ji duk abin da kika faɗa. Yanzu ina za ki je kike sanda kamar wahainiyar da maƙyangyama ta ci ƙarfinta?
Wai yanzu ba dama kenan mace ta yi irin sirri nasu na mata?
Ni ko ba kasafai nake so na ji mace ta yi maganar sirri ba, saboda mafi yawan yawan sirrin mata in ka bibiya ka bibiya sai ka tarar da shi gulmaci. Ballantana ke Adama da babu Allah babu annaba a ranki.
Allah ya tsare ni da gulma. Na shiga uku. Wai kai me yasa babu wani mutumin kirki ne a idan ka in ba kai ba?
To na ji, shin yanzu da na tambaye ki laifi na yi a matsayina na mijinki?
Eh, laifi ne ba laifi ba.
To me ya mayar da shi laifin?
Saboda bai kamata ka san ina za ni ba.
Eh, saboda zaman kanki kike yi a layin jahannama ko sani giwa ko?
Da Allah dan annabi kar ka sake min irin wannan tambayar. Ba na so. Ha? Ba nisa fa zan yi ba. Wani ɗan taimako ne irin namu na mata zan je in karɓo nan in dawo.
Taimako? To Allah sa ba irin taimakon mai ungulu ba ne.
Mai ungulu ba kace wani irin taimako ne kuma taimakon mai ungulu?
Eh, wata mace ce da mijinta ya ce zai mata kishiya, ta asirce shi ta mai da shi ungulu.
Nanaye, ta Allah ka tsare mu da shirka. To me zan wa asiri a nan? Ni da ka gama haɗa ni da asiri, ka gama min kishiya da talauci, ka haɗa ni da kishiya talauci. An gama asiri a nan ka mai. Kaga, da Allah ni dai ba zama zan ba. Bari in je in dawo sai na dawo.
Ubangiji, Allah ka yafe mun kuskuren da ne maka ka jarabce ni da wannan masifa ta Adama kara da kiyashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin ga ki shigo ba kowa fa.
Yau wata rana gidan nan naku ba kowa. An wani tsare ki sai ka ce a kurkuku.
Yasmin kenan. Ke ma kin manta halin momi da daɗi akan tsaro ko?
Har da yaya Ibrahim naki. Dan ya fi momi wajen sa ido da tsare ki da takura miki.
Kin ga a bar wannan magana yanzu dai meye labari?
Kin ga wayata?
Waya kika canza?
Mm.
Kai, amma fa wayar ta haɗu. Ai latest ce. Lalle mutuniya na. Ina kika samu kuɗi haka?
Wallahi wani sabon saurayi na yi. Yana bala'in suna. Shi ya saya min ɗan wahala.
Dan wahala kuma?
Eh.
Ya mutum yana son ki dinga ce mai dan wahala?
An faɗa miki ni ina son sa ne?
Kuma yake tare da shi?
Ina zan iya da mummuna irinsa. Kawai in yaga rabona ne kafin in rabu da shi.
Gaskiya haka dai bai kamata ba.
Kin ga, kar ki saurin jajin ɗina, bari in nuna miki hotonsa.
Da kin bar shi ma kawai.
A'a. Bari sai kin gani. Ina ma hoton nashi ya shiga ne?
Shi kenan tun da kin dage.
Bari in masa magana ya tura min ta WhatsApp shaf shaf. Yauwa, kin ga ya turo.
Tab, dole kenan. Ke kin ga wanda hula har kunne sai ka ce tsohon dan birni? A gaskiya dole ki ce ba ki san shi. Tab.
Kawai wanke gara nake yi. In yaga rabona kafin in rabu da shi.
Amma wani data kike amfani da shi har saƙon ya saurin shigowa haka?
Datan Airtel kenan. Mai ƙarfi kamar ingarmar doki.
Lallai kam. Airtel ce mai ƙarfi kamar irgan doki? Ban san Airtel yayi ƙarfi haka ba.
Ba ƙarfi kawai layin Airtel ke da shi ba, har da sauri wajen kira ba ɓata lokaci.
Lallai kam. Kin gani mako dole in je in nemi layin Airtel saboda in dinga kwasar garaɓasa.
Da kin mori data cikin sauri ba ɓata lokaci.
Lallai kam kin yi sa'a, kin samu gara har ya siya miki waya.
Bari ma ki gani, yanzu zan kira shi. Zai zo ɗauka na, zai kawo min kayan harka. Me na ga kina ta kakkau da kai? In za ki sha ne kawai ki magana malama. Me na wani kau da kai? Dalla malama ki saka jikinki. Kurɓa ɗaya kawai zaki, just zaki ji ki zam zam.
Ya Ibrahim.
Ya tsakar dare hana tafiya, rugum nake babban dodo. Taɓarya ko haɗe ni ya kwana tsaye ragayar dutse ya jinin mai ɗaki. Tuntuɓan kashi ba faɗi barai ya ɓaci. Takalmin duma a sani da safe. Ai ifritu na kirayo, na ce me ke duniya take ciki, ya ce Adama ce a tafe. Na kira mai tsimbirbira Faransa country, ya ce Adama ce A tafe.
Haka ne.
To tun kafin ki zo an gaya min kuma an gama, amma sai dai kawai ɗan ƙarin bayani.
Gaskiya ne.
Amma kin bani mamaki. Ya za ki amanki kuma ki lashe?
Ɗaurowa ta yi. Wannan amai zan lashe shi kan dole, wajibi ne in lashe wannan aman. Zai yiwu ko ɗan magori?
Me zai hana? To amma wa meye dalilin ki na cewa a tashi cikin nan? Kuma cikin nan a kwance yake a tashe yake.
Kamar ya faɗan magori ciki a kwance a tashe?
A'a. To ai wanda ya zo zai neme ta da aure ba zai ga cikin ba. Amma duniya duk mutane za su riƙa ganin cikin, amma shi da zai aure ta ba zai taɓa ganin cikin ba.
To, duk wanda ya zo inda shi zai ya ce yana son ta da aure, ya makance ba zai ga cikin ba.
Eh, ba zai ga cikin ba, zai gani ba. Haka ne.
To ai abin da ya sa yanzu ma wani ne ya zo shi yake son ta da aure har ya amince shi a hakan ma zai aure ta. To shine dalili.
To za mu tashe shi kamar yadda muka kwantar da shi, haka za mu tayar da shi a haife shi sumul kalau.
Alhamdulillahi, har ka sa wani abu ya min sanyi a raina. Da wani abu ne ya tsaya min tun daga nan har nan ya tokare ni yadda ka san muciya. Wallahi ko jiya da daddare ban yi bacci ba. Yadda na ga dare haka na ga rana saboda baƙin ciki. Ka san maza ba mutunci ne da ku ba, bai ishe ku.
A'a, ba du maza ba dai, ai ba a jam'i. Wasu dai.
Oh eh eh eh, to haka din ne, haka ne, to a yi haƙuri. Ai abin ne daban haushi. Wa a ce mijina ɗin nan ba shi da fahimta ko kaɗan, in zauna in ta masa bayani, in ta masa bayani, amma yanda ka san ina yi wa bango ba shi da fahimta ko kaɗan. Haka nan ike. To ka ji dalilin da ya sa na faɗi haka. Yawwa. To yanzu duk abin da nake so ni dai ɗan magori, ai duk yanda za a yi a samu a tashi cikin nan. Idan aka tashi cikin nan ta haihu, ka gani ma sai in samu aure da ita in huta.
Ai an gama.
Kaga salin alin kenan.
An gama. Ai an gama.
Yawwa. Magana kuma ta kuɗi ce na sani. Don haka haƙuri za ka yi da abin da ya sawwaƙa. Tunda wannan ai tufka ce ko? Kamar warwara ne yanzu muka zauna za mu yi ko? Gashi.
Nawa ne na?
Kai dai ka danna su kawai ɗan magori, ba sai ka duba ba. Ka danna su. Ni da kai mun zama da yanzu.
Wai ina kyauta arnan duniya.
Kyauta manyan tsinannu.
Na ga kike kaɗai yau kika zo.
Yawwa. So tsaki jin gaya miki. Daga yau idan na sake ganin kafarki a gidan nan, wallahi wallahi sai na ci miki mutunci a garin daɗin kowa.
Ya Ibrahim, maganin mura ne da na je asibiti aka bani.
Fita ki bar mana gida nace.
Wayata tana ciki.
Je ki ɗauko mata wayar ta zo ta fita ta bar mana gida. Idan na sake gani kin tanka wa Bintu ko akan hanya ne, wallahi wallahi sai jikinki ya gaya miki, sai na kakkarya ki. Kin ji ai?
Kut, an gaya maka in kada ke ni ƙyale ka zan yi?
Magana ke? Karɓi nan?
Kut! Ana wata ga wata.
Mhm.
Wallahi sai an biya ni wayata. Ka san kuɗin da aka sa aka sayi wayan nan kuwa?
To ba za a biya ki wayar ki ba. Ki duk abin da kika san zaki.
In yi abin da zan yi fa ka ce. Ai ko za ka ga rashin mutunci a nan wajen.
Yasmin niki faɗa haka? Dama baki da kunya?
An faɗa maka, me za ka yi? Idan Bintu tana tsoron ka ni an gaya ma ina tsoron ka ne? Banza kawai wawa. Sha sha sha. Allah ya isa.
Ke kuma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba azumi. Kin yi shiru kin yi tagumi kamar wanda aka aiko mutuwa. Na yi sallama, na yi sallama baki amsa ba. Wa ya taɓa ki?
Wallahi malam, har ka sa gabana ya faɗi. Ya kamata in zaka shigo gida ka riƙa yin sallama.
Sallama 1000 zan miki ko 100 zan miki. Tan daga wajen ke kwala in ke doka sallama sai har in zo gaban ki baki san na iso ba. Ko?
To ai dole in yi tagumi. Kwana da kwanaki ana neman yaron nan Lado ba a gan shi ba.
Haka ne.
Ka fi kowa sanin amfanar da nake da Lado a gidan nan.
Sannu uwan Lado.
Ba haka ba ne.
Rabin aikace-aikacen gidan nan duk Lado ne yake yi, musamman kai markaɗe da aiki.
Ni dai yanzu ba wani caca, menene abin yi?
Wannan wace tambaya ce? Haka za mu zuba ido muna kallo har sai mahaifin yaron nan ya zo? Ka tuna mahaifin ɗan talla shagon gabas yanda ya tsinka maka mutunci a garin nan. Ina gudun kar jami'an 'yan sanda su ji labarin ɓacewar yaron nan. Wallahi sai sun ci maka mutunci. Dama akwai bakin fentin ka a wajensu.
Haka ne kuma, to yanzu me abin yi?
Yauwa, ni shawara ta a nan shine ka kira mahaifin yaron nan ka sanar da shi, sannan ka sanar da hukumar 'yan sanda.
Me ya kai ni gun 'yan sanda a wannan halin da ake ciki yanzu? Ni in je gun 'yan sanda?
To, ka sanar dai da mahaifin Lado saboda gudun ta kwana.
To, azumi ayi haka.
Haka kuwa za a yi.
To shi kenan.
Ina wuni?
A, sabuwa, ɗauke ce a gidan namu?
Eh. Adaman tana ciki ne?
A'a, ba ta nan, ta je nan makota.
To shi kenan.
A, sabuwa, amma dai lafiya ko? Na ga kamar ranki a ɓace.
Ba dole ka ga raina ɓace ba, tunda kuma ba mutunci ne da ku ba.
A'a, me ya zafi haka sabuwa? To Allah ya rufa asiri.
Amin. Idan ta dawo, ka ce ta jira ni. Sannan kai kuma idan ka shiga ciki, ka gai min da kishiyata.
Kishiya kuma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A akramaka Allah. Yau kai ne a shagon namu, barka da zuwa.
Yawwa yaro, barkanka dai.
Yawwa malam, me ake so?
Eh, akwai matsala.
To.
Waya ta ce gata. Ta lalace tun ɗazu na sa kati. Ina so na kira wani amini na ta ki shiga.
Ayya, malam, ai in dai kana amfani da wannan, ai ba za ka samu wanda kake nema ba.
Yaro, shekara 3 ina amfani da wannan layin fa bai taɓa bani matsala ba.
Gaskiya malam, ya kamata ka daina amfani da wannan layin.
To yaro, me yasa zaka ce in daina amfani da wannan layin?
Wato malam, wannan layin an daina amfani da shi yanzu. Kaga wanda ake yayi. Ka gan shi? Wannan shi ake yayi.
To wannan ya sunansa?
Dangarama kenan, layin Airtel. Wannan shi ake yayi yanzu domin amfani wajen kiran 'yan uwa da abokan arziki don sada zumunci.
To, ka dai tabbatar?
Kwarai kuwa malam.
To bambare waya ta ka samun layin a ciki.
To.
Idan ka sa sai ka nema mun amini na Abu Hani ka haɗa mu da shi.
To shikenan malam.
Eh.
Bai kyauta ba wallahi Bintu. Da hankalinki da komai sai da kika tsallaka kogi mai faɗi, sannan tsabar rashin basira ki ce za ki juya ki koma?
Wallahi momi ban yi niyya ba. Ita ta takura mini. Kuma ko da ya Ibrahim ya zo ban yi niyya yi.
Ba fa wani abu da za ki gaya min na yadda da ke Bintu. Da za ki ce wai ba ku niyyar sha ba. Ke fa da bakin kika ce min Ibrahim ya zo ya tarar da maganin a gaban ku.
Wallahi momi ba ni ne ba, Yasmin ce.
Sau nawa zan gaya miki cewar ba na son mu'amalar ki da Yasmin. Ita fa mummunan ɗabi'ar idan kana tare da wanda yake yin ta, dole ne kai ma za ka yi. Haba Bintu, da hankalinki? Kin manta irin wahalar da muka sha a zamanin rashin lafiyarki? Babanki fa har yanzu yana nan yana fama da tsohon bashi fa. Ana ta bibiyarsa kamar ɓarawo saboda ke. Abin da nake so da ke, idan Ibrahim ya dawo, ki tafi ƙafa da ƙafa ki je ki bashi haƙuri. Domin a duk duniyar nan babu mai ƙaunar ki sama da shi. Ko so ke ki tona mana asiri?
Haba momi, wani irin tonon asiri kuma?
Tonon asiri mana. Idan ba haka ba, mutumin da yake ƙaunar ki bai ƙyamace ki ba, ya kuma amince zai aure ki, sannan ke sa za ki kore shi?
Wallahi momi.
Rufe min baki. Babu wani abu da za ki gaya min na yadda da shi. Ba za ki gane irin rufin asirin da Ibrahim ya mana ba sai ranar da ya kuɓuce tukunna.
Wallahi ko daga Madina mutum ya taso ya zo neman aurenki, sai magulmata sun zuge shi ya barki. Ni ki tashi ki bani guri, ba kuka zaki min ba. Idan ya daki tabbatar kin je kin bashi haƙuri kuma.
Yaro, ka tabbatar wayan nan a kashe take?
Kwarai ku a karamakallahu, domin kaga da kunnen ka kai ma ka ji sanda kwamfutar take faɗa cewa wayar a kashe take.
Sunan matan ne kwamfuta?
A'a, na'ura ce wadda take ba da saƙo cewa waya a kashe take.
To, wato waya ce a kashe amma layin kuma yana nan lafiyar salau.
Yanzu malam sai ka bari idan aka jima sai a sake jarrabawa, za a samu lambar insha Allah.
To ba ni wayata.
Yawwa, to gashi.
To.
Yawwa, a karamakallahu sai kuɗin layin da kuma katin.
Sisin kwabo ba zan baka ba. Ɗalibi na ne ya ɓata. Na sa katin ne da layin don na samu mahaifin yaron na sanar da shi. Saboda haka ka bari an jima idan muka haɗu na sanar da shi, sai mu haɗu a cikin ladan. Kai ma Allah ya baka ladan.
To amma malam, wannan wace irin sadaka ce mutum kuma bai yi niyya ba haka?
Na gaya ma ɗalibi na ne ya ɓata fa. Shi ne dalilin sa layin nan da kamun bayani na gamsu kuma na yadda na saka. Ka bari in na samu biyan buƙata an zo in baka kuɗinka. Ka gamsu? To sai mun haɗu a gaba. Allah ya ba mu ladan.
Wannan wace irin sadaka ce mutum bai niyya ba? Wani irin abu ne yau na ga ta kaina.
Hello, ina ji. Kinga yana da Allah in dai don wata 'yar ƙaramar matsala ce ku daina kira na idan ina ofis. Ku bari in na dawo gida sai a yi maganar ko menene. To, ha, wannan jarababbiyar yarinyar Yasmin kuma dai? To me ya kawo ta gidana? Dan me kuka ƙyale ta har ta shigo? Yanzu ki bar ni na ji da wasu abubuwan saboda za mu shiga mitin.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Hello, kina ji na? Cewa ne ki bari idan na dawo gida sai mu yi maganar. To shikenan sai an jima. Yawwa, har kun ƙara so ba?
Mun ƙaraso.
Madalla, ba abin da ya faru.
To sannunku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Wai har yanzu ba AC a ofishin nan, oga?
Malam Adamu kenan. Dama an fara zagayawa da AC ofisoshi ba a zo kaina ba tukuna? Ko me yasa?
A'a. Ai gani ne ku ne manya. Kuma bai kamata a ce ba AC a ofishinka ba. Tunda kaga duk wasu harkoki da ake ta ofishin nan ta hannunku suke wuce, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan yanzu dai a bar wannan maganar kada a ja ta ta tsayi.
Oh, to shikenan.
Dama abin da yasa na kiran ku ba wani dogon mitin ba ne.
Okay.
Alhaji Mato ne complain cewa ya sai prepaid meter kuma still an kai masa bill gidansa. Yaya aka yi haka?
Ranka daɗe. Wannan magana da mato ɗin nan. A dai ƙara bincikawa.
To ai gashi. Wannan bill ɗin shine aka kai masa gidansa.
Okay. Maybe bai gama biyan balance ɗin ba ne kuma aka riga aka sa masa prepaid meter. Kaga kuɗi ne na kamfani.
To idan kuwa haka ne an aikata ba daidai ba.
Ƙwarai.
Ƙwarai kuwa.
A ƙa'ida kamata yi a yi wiping ɗin bill ɗin mutum kafin a bashi prepaid meter.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Irin wannan sakaci ya sa jama'a suke mana kallon wasu mutane marasa gaskiya.
Sosai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne.
Saboda haka ya kamata ku riƙa kula, a riƙa lura ana sa ido da irin waɗannan ƙananan abubuwa.
To, za a kula sosai.
Yawwa. Dama kamar yadda kuka sani, muna nan dai akan wannan tsarin da muka yi na gyara fuskokinmu a wajen kwastomominmu.
To,
To.
Ta ɓangaren kyautata mu'amala da kuma kamanta gaskiya.
Gaskiya ne.
To abin da ya sa na kira ku shine domin na tunasar da ku. Saboda ku ne fuskokinmu a wajen al'umma. Saboda yawa ku ne kuke gogayya da su kai tsaye.
Sosai kuwa. Haka ne.
haka ne sosai kuwa.
Sosai kuwa. Ranka daɗe.
To saboda haka wannan shine. Shikenan maganar ku tashi ku tafi Allah ya taimaka.
Amin.
Za mu je da wannan za a gyara.
Eh, amin. Mun ji za mu gyara.
Bintu, cine ne shiro kanadiye. Cire mana.
Ya Ibrahim, don Allah ka tsaya ka saurare ni. Wallahi yanda kake tunanin abin ba haka yake ba. Kamar yadda a baya na maka alƙawari na daina.
Wai me zaki faɗa min ne? Ni ana gama magana da ke.
Kada ka yi min haka ya Ibrahim, ka tsaya ka saurare ni.
To ki sauri ki faɗa, ni ina da abin yi.
Haba ya Ibrahim, wani laifi ne maka wanda ya fi ƙarfin ka yafe mini?
Kin ga, enough, ya isa. Ki je can ki samu ƙawar taki Yasmin. Ita tana da kunnen da za su saurari wannan tatsuniyoyin naki da ke shiryawa ba dai ni ba, tunda kin zaɓe ta a kaina.
Don Allah ya Ibrahim, kada ka tafi, ka yi haƙuri ka yafe min don Allah.
Shikenan. Tashi. Na yafe miki. Amma kar ki sake.
Insha Allah.
Ka ji zancen banza zancen wofi ko? Ka ga burin kunya?
A'a. To ai dama an ce tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Kai ka gani rinka wasu ‘yan kame-kame?
Ɗan rainin wayo ba. Kura da shan bugu gardi ya ƙwace kuɗi. Eh? Ai shi sa ka ji na jefa masa wannan magana. Na ce masa me yasa ba AC a ofishinsa?
Ina jin haka.
Eh.
Wallahi sai na ji kunya ta rufe ni. Ji ne kamar ne na tsaye a gurin.
Da Allah ka rabu da shi. Da Allah ka rabu da shi. Ai cin kunyan mara kunya asara ce. Mu zai zo ya rinƙa yi wa'azi. Ai wallahi sai dai kawai mu ji tsoron Allah. Ka gani? Amma ba dan wannan munafurcin wa'azin nasa da yake ba. Wallahi wallahi mun fi ƙarfinsa.
Yayi.
A mu ƙarfin zamana.
Salamu alaikum.
Alaikar salam, dan halakka ki an batu.
Allah.
Yanzu nake zancen ka a raina.
Malam na ta'ala ɗan Yakubu. Ai mu 21 nan a wajen ubanmu gaba ɗayan halak ne.
A'a. Wa me ya faru a wajen ne? Na ga fita ɗazu kana ta kunci, yanzu ka dawo kana ta murmushi kana fara'a.
Alkhairi na samu kan alkhairi kuma farin alkhairi kuma aka mun farin alkawari. To shi yasa kika ga na shigo ina fara'a.
Allah malam, ka ce na fasa dakan barkonan nan. Na wasa wukata zan yanki naman rago.
Azum azum azumi. Ai ina samun kujerar umara ke zan kai. To ga wannan kayan miyar. Ki fara yankawa saboda yau ina buƙatar mu sha taushe a gidan nan.
Malam, ni jin ka ce an samu alheri a waje ka sa yawuna ya tsinke.
Azumin malam kenan. Azumin malam na ta'ala uwar kwaɗayi. To ki yi haƙuri a yi taushen. In Allah ya kai mu dare sai a nemo miki balangu, zan je gun na Lami sai in siyo in kawo.
To shikenan malam, shikenan malam.
Eh, Allah Ubangiji ya miki albarka.
Amin malam.
Kuma in na samu kujerar maka ko tawali ko umara zan baki.
Eh. A'a.
Kuma a kullum ana so mace ta yi biyayya, iyaye ya kuma su bi iyaye, mata su bi mazansu.
Allah sarki malam mijin marainiya.
Eh, to Allah ya albarka.
Amin malam.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai.
Barka ka dai.
Da Allah ofishin manaja Alhaji Mala nake tambaya.
To, in ce ko lafiya. Allah ya sa kai ma bai ci ma ba.
Eh, in bashi kake nufi ƙwarai ya ci nawa kam gaskiya ne.
To, Allah ya raba ku lafiya.
Amin.
Eh, abin da za ka yi tun ɗazu ya tafi gida, ka san in aka kira mijinta ce ne, ya riga ya tafi gida. Ka gane? Sai dai yanzu ka hanzarta ka tafi gidan. In Allah ya taimake ka, ka yi wa matar ƙorafi, to sai ga ya biya ka.
Na gode, ai gidan ku zan bi shi wallahi dan ba a bari da sanyin jiki.
To, alhamdulillah, Allah ya kiyaye, Allah ya raba ku lafiya.
Sai an jima.
Yana, Yana, ina kike?
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ka dawo?
Na da Ai hankalina ne ba zai kwanta ba idan ba har na dawo gida na ji halin da ake ciki ba. Ina Bintun?
Tana cikin ɗaki tun ɗazu da na mata faɗa, na kuma sa ta je ta ba Ibrahim haƙuri. Ta shiga ɗaki ta kwanta, ina gan bacci take yi.
Yawwa. Ai kuwa kin kyauta wallahi da kika sa ta je ta bashi haƙuri. Saboda a gaskiyar magana ni ban ji daɗi ba wallahi. Ita ko wannan yarinyar Yasmin sai na ɗauki tsatsauran mataki a kanta.
Ai ina ga baka buƙatar hakan, domin ko Ibrahim ɗazu ya yi maganinta.
Da kyau, amma duk da haka zan je na samu iyayenta domin su yi mata gargaɗi su ja kunnenta cewa ta rabu da Bintu. In kuma ba haka ba, hukuma ce kawai za ta shiga tsakaninmu da mutanen nan.
Haka ne, hakan ma yana da kyau.
Kin ga idan har muka yi sakaci, wannan yarinyar za ta iya mai mana da hannun agogo baya ta sake mai da Bintu ruwa.
To amma yanzu zauna.
Ke dai bari kawai, kaina ne ya ɗau zafi.
To, ina ga fa abu ɗaya ne ya rage mana yanzu.
Me ya rage?
Ina ga ya kamata a hanzarta a yanke lokaci a yi auren yaran nan. Don ta haka ne za mu yanke alaƙarta da Yasmin kwata-kwata. Kuma za ta bar wannan muguwar ɗabi'ar da take yi. Ya na ka yi shiru ne?
Haka ne, gaskiya ne. Sai dai kuma ana da riga dare yayi, in ji Hausawa.
Akwai matsala kenan.
Biki a wannan lokaci ba ƙaramin abu ba ne yana. Idan har na taro shi, to ya ban san yadda zan yi da kuɗaɗen bashin da nake biya ba.
Haka ne, to amma ina da shawara.
Ta yaya kenan fa?
Ka san mun rufe adashi wancan karan. To yanzu an sake kafa wani sabo. Kuma ni za a ba ɗauka na biyu.
Ina jinki, ci gaba. Shikenan?
Eh to, bayan nan kuma dama ina sayan kayan kicin ɗaɗɗaya ina jefarwa. Domin idan na buɗe maka wancan ɗakin na ɗakin baƙin can na baya, za ka sha mamaki irin abin da na tara.
To wannan ɓangaren ki kenan. Ni kuma a matsayina na mahaifinta, kin ga ni ne zan siya mata gado da katifa da kujeru da kayan kallo. Bayan haka kuma bikin na Ibrahim gaba ɗaya alhakinsa a wuya na ya rataya. Ke ture ma magana wannan, hatta sadakinsa ni ya kamata a ce na biya.
Haka ne, domin abin nan tuwo na mai na za a yi shi. Ka ga ba ma buƙatar wata bidi'a a cikinsa.
To shikenan, tunda har kin riga kin ce haka, kin san ni kaɗai dai ba zan yi shawara da kaina ba. Has dole sai na je na yi shawara da yayana Alhaji Bana tukun.
Haka ne, ya yi kyau. Kuma ya kamata ka yi hanzarta sanar da shi. Domin muna buƙatar kawar da yarinyar nan cikin gaggawa.
Haka ne, ni ma na yarda da maganarki, kuma dama abin da ya kamata a yi kenan. To amma kuma kin san
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Ba muryar Isa mai kanti nake ji ba kuwa?
Isa mai kanti kuma me ya kawo shi gidan nan?
Salamu alaikum.
Bari na je na gani. A'a. Malam Isa babban mutum. Attajiri aminin sarki. To ya kasuwar?
To, kasuwa alhamdulillah za mu ce mun gode Allah.
To ya kuma aka ji da wannan abu da ya faru? Kai sannu kaji, Allah ya mayar da alheri.
Amin ya Allah.
Wallahi na so zuwa kafa da kafa na jajanta maka. To ka san yanayi irin na aiki, ban samu damar zuwa ba.
Ba komai Alhaji Mala. Na gode. Alhaji Mala, dama na zo ne akan maganar kuɗin nan da nake binka. Sanin kanka ne kuɗin nan sun daɗe a wajenka. Kuma Hausawa sun ce wai a zira ido ya isa mai hankali. Na san ka san abin da ya faru da ni. Shi yasa na zo ina buƙatar kuɗina a yanzu.
To, Isa, a halin yanzu ba ni da kuɗin da zan baka. Amma ina roƙonka da ka yi haƙuri nan zuwa wani lokaci in Allah yadda zan gana biya ka kuɗinka.
Haba Alhaji Mala, ban yi zaton za ka riƙe min kuɗin nan tsawon lokaci ba. Ka sani ba wani jarin kirki gare ni a hannuna da nake juyawa ba.
To, Isa, yanzu in banda abu irin naka zan baka babu ne? Ce maka fa ne ka ƙara haƙuri Ni kuma zan iya ƙoƙari na in ga na sama maka kuɗinka ko?
Gaskiya Alhaji Mala, ni wallahi baka kyauta min ba. Kana matsayin babban ma'aikaci, ina matsayin ƙaramin ɗan kasuwa, amma ka kasa biya na haƙƙina. Wannan ai shine kashin dankali na sama ya danne na ƙasa.
To ni dai na ce ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Isa. Na san ban maka daidai ba, kuma ban kyauta maka ba. Amma wallahi ba da san raina na riƙe maka kuɗinka ba. Ka yi haƙuri Isa. Ka ji, ka yi haƙuri don Allah. Kamar yadda na faɗa a baya, in Allah ya kai mu zan yi duk yadda za a yi zuwa ƙarshen wannan watan na ga cewa na biya ka kuɗinka. In ma baka samu duka ba, za ka samu wani abu.
Yanzu Alhaji Mala, duk zaman jiran da ne ka ce ba zan samu kuɗi na gaba ɗaya ba?
To ai ba na so ne maka alƙawarin da ba zan iya cikawa ba ne. Wallahi wani ibtila'i ne ya hau kaina wanda har yanzu fama nake da biyan bashi. Dan Allah kai haƙuri, ka ƙara haƙuri Isa.
Shikenan. Allah ya baka ikon biya.
Amin, na gode.
Ina saurare fa.
Ba komai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa, ko da na jima dai kamar tafiya. Kofar gidan malamai a ce babu kowa. Ai ko jana'iza aka tafi ya kamata a samu wasu ko mutum uku ko biyu suna karatun Alkur'ani ana takara. Amma ko da yake tururuwan ta so lalacewa sai ta fara fuka-fuki.
Malam, ina wuni?
Dan talle? Ina gajiya. To, dan talle kai ne wannan? Ikon Allah. Wannan rigar sallar ka ce?
A'a, ba kayan sallata ba ne, kayan sawa ta ne kawai.
Tab. Kana nufin wannan sabbin kayan su kake sa kai karatu dan talle? Ka duba kumatunka. Lalle yaron nan kana jan girki, ka duba kumatunka, duba. Duba kumatunka. Ka duba kumatunka yadda kai bulbul da kai. Wai wa ɗinka maka kayan nan ne?
Babana ne yake kawo min.
Habba, ƙwarai kuwa. An iya mun munafurci kala-kala. Sai da aka kawo ka makarantar nan ake maka sabbin ɗinki, ake kawo maka kuɗin abinci da sabulun wanka da sabulun wanki. Ko? To duk iya shegenka da kai da tsohon ku ni ke gaba da ku. To ni na fara ɗora maka ɗan ba, ba za ku ci amana ta ba kai da mahaifinka. Ɗan talle, wai in tambaye ka ma tukunna yanzu izin ka nawa ne, ko da yake ma na san jin daɗin nan ba zai bari ma ka samu 60 ɗin nan a kanka ba, wallahi ba za ka samu ba, izin ka nawa?
Izu na 10, jiya aka yi min yanka har na shiga amin.
Wai hamin, kai mun ake cewa, kaga a tabbacin a nan ma na san kayi ƙarya, masharari ni za ka fera wa ƙarya. Ina Malam Hassan ɗin?
Malam ya fita tun safe har yanzu bai dawo ba.
Ka san yaron nan Lado da suke tafiya da Garbati?
Eh, na san shi.
Ya zo nan gidan naku?
A'a, bai zo ba.
Yaushe rabanka da shi? To idan Allah ya sa ka fita a wajen bara.
A'a, mu ba ma zuwa bara, ana dafa mana abinci a gida.
Ka ci gidanku. Na ce ka ci gidanku. Makarantar waye ake bara? Iya shege, ni za ka yi cin fuska? To na ji, shikenan. In Allah ya sa kun haɗu a gari kai maza ka sanar da ni. Idan kuma Malam Hassan ɗin ne ma ya ɗauko shi ya ɓoye a gidansa ya ajiye shi don ya dinga samun amfanin gona ta sanadinsa, to za mu game da shi. Ya san ni. Dai ka shiga gida. Duba yadda yaron nan ya zama bulbul da shi. Sai ka ce wanda ake kiwonsa da kwai. Kai, wannan makarantar nan to ya kamata in tashin tsaya da kan gafafuwa. Gaskiyar magana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam, har yanzu ba a ga Ladan ba ko?
Babu labari. Duk inda zan leƙa na leƙa. Ko ina na je, har gidan Malam Hassan na je, bai zo ba.
Malam Hassan, da kanka malam.
To ai Hausawa suka ce idan raƙuminka ya ɓata ka neme shi a kurki. Ba laifi ba ne. Na leƙa saƙo-saƙo, lungu-lungu, na ga abin da ya tayar min da hankali ban gani ba.
Me ya tayar maka da hankali malam?
Ɓatan Lado mana azumi. Lado ya ɓata, dole hankali na ya tashi, mutum ne, amanarsa aka kawo wajena.
Na je gidan Malam Hassan. Ina ta kwaɗa sallama, na ɗauka shi ne zai fito, sai na ga ɗan talla ne ya fito.
Ɗan tallan?
Eh? Na gan shi fes, in kika gan shi da sabon ɗinki a jikinsa. Ƙwarai kuwa, wanda kamar za shi idi.
Lalle malam. To ai malam laifinka ne.
Da aka yaya?
Duk lokacin da za a kawo yaro ya kamata a haɗo shi da abincin shi da tufafinsa da kuɗin maganinsa, amma sai ka ce a'a a bar shi. Kaga irin wannan ba daidai ba ne, kaga shi yasa Malam Hassan ya wuce zagi a wajen mutane.
Duk abin da ya wuce ya riga ya wuce. Ko ba haka ba? Hakki na idan aka kawo almajiri na kula da iliminsa ne. Ba hakkin in bashi abinci baya kaina. Hakkin jinyarsa baya kaina. Hakkin tufafinsa baya kaina. Ya kamata duk wanda zai kawo min ɗansa zan samu sharaɗi, za ka kula da abincinsa da tufafinsa, idan yana jinya za ka aiko masa magani, ke kuma ki riƙe amana ki dinga ba su abin da iyayen suka kawo musu. Ni kuma na dinga kula da iliminsu. Ba zai yi kullun duniya tana zagi na ba, wani baya fahimta sai kamar ni ne bana kula su. Idan aka kawo min yaro aka ajiye min, sai mutum ya shekara, shekara ɗaya, shekara biyu bai zo ya ga almajiransa ba. Yanzu idan aka kai yara wasu makarantun, ai sai ka je ka biya musu komai. To saboda haka ni ma na canza tsari.
Haka.
Na tsaya akan kafafuwata, zan gyara tsangayata, ko za a ga laifina, duk wanda zai kai yaronsa karatu sai zai kula da abincinsa da jinyarsa da tufafinsa. Ya kamata almajiri idan sallah ta zo shi ma ya sa tufafi kamar yadda masu iyaye a gari suke sawa, ya ci abinci mai kyau, idan rashin lafiya ya kama shi a kula da jinyarsa. Wannan shine hakki na iyaye da mu malamai. Yauwa.
Gaskiya ne. Malam Hassan, anya ba jefe kai ba malam?
To ba dai jifa ba, in ma me dai ƙarya ta ƙare yanzu, zan tsaya akan kafafuwana. Eh, kuma mutane za su gani, za su yi mamaki, kuma za su ga canjin da tsarin da na yi. Amma ba zai yiwu ina fama da kaina kuma kana a kawo min yara a tafi abin da ba zan gyara tsangaya ta.
Hannatu! Hannatu! Na'am. Oh, wannan wanke-wanken nan aka bar shi haka a zube? Kina ina ne? To, ko jikin ne? Sannu. Ko dai cikin ne? Ikon Allah, ina ga juyi ne. Kin ga bari ma in yi darwai kwanukan nan saboda wannan aka yi baki sai mu ji kunya. Guri kaca kaca haka, bari in tattare in wanke sai in abin nan. To, ita kuma wannan bata dawo daga makarantar ba ne har yanzu? Shafaffiya da mai?
Yau suna yin lesson.
Au, har yanzu leshin din ne ba a gama ba? Ai sai a je a yi ta leshin. Samu ku ki zauna, na san juyi ne. Allah yadda an kusa saura kiris. Hai. Shi kuma wannan fa yana ɗakin ne kamar bakon boka koko. Ai sai ya yi ya gani, ya ga zai iya ne.
Wai saƙona bai tadda ke ba ne?
Yau, da na sami saƙon ki so kike in bi ki gidan hanshakiya in tadda ke?
Yau zuwa gidan na bakon abu ne? Eh, munafuka, azzaluma.
Samun minjaye, munafukai, azzalumai, macuta, ni da mijinki ai ba ni kadai bace. Eh.
Wallahi Adama kin bani mamaki yadda muke da ke ki rasa wacce zaki liƙa yakki me a ɗauke abun kunya sai mijina Ayuba.
To bari ki jin gaya miki, mijinki ne lallabo ya liƙe wa ƴata saboda ya ce gidan ba iya komai ba, don haka ya ga ƴar tawa ita ce za ta iya.
To alhamdulillah ban iya komai ba. Ke da kika iya komai gashi na aikin ba ƴaƴanki da ɗauko miki abun kunya da ya hana ki shiga jama'a.
Kin ga sabuwa, ga hanya nan ki fita tun ban nuna miki iyakarki a cikin gidan nan ba.
Ban ga hanyar ba tukunna, sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gidan sannan zan ga hanyar fita.
Ba ta ki bar min gida ko nuna miki iyakarki.
Ba zan fita ba. Ba zan fita ba na ce miki.
Wallahi ki fita ki bar min gidan
Yau ko ni ko ke a gidan nan bari ga.
Dan Allah ina sabo ki haƙuri.
Dan Allah ke ba za ki bani waje, waye ki taki ne? Ki ba a hankali kin ji ko ki jara yau ki kake wulaƙanta, ba da ke nake ba da uwarki nake yi.
Tafi abinki. Wannan zancen ba na taɓa ne na wani.
Bismillah. Ni za ki rashin mutunci? Eh? Ni za ki rashin mutunci?
Sabuwa.
Kika cije?
Na cije ki.
Kika cije ni?
Na cije ki.
Ana kai ki kula Adama.
Na cije ki.
Kuke ta ɗaga murya.
Wallahi.
Dirarra zan je in diran mata yau a station ɗin nan za ta kwana.
Narkeken katon namiji da kai.
Za ka je ka taho da mata aure ko?
Ka ɗauki nauyin komai da komai.
Wallahi sai dai wani gidan amma ba wannan ba.
Nan wannan yar iska yar ta ba kai suka kama ita nan gidan ba.
Wallahi ba wahala in sauwaƙa miki in tura ki gaba kamar yadda sauran suka yi gaba.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Lokaci yayi da ya kamata a ce mun ƙara zafafa irin farmakan da muke kaiwa.
To wannan gargajiyan katon a tsakiyar gida haka fa.
Gaba ɗaya ayyukan da ka gabatar ba abin da aka cimma sai koma baya.
Wallahi da baka matsa da na karere haka a gurin nan.